Ina waɗanda ni Allah na ba su arziki na suka ci kuma suka je suna saba mini, ina suke? Ina waɗanda na ba kuɗi, waɗanda na ba lafiya, waɗanda na ba wadata, waɗanda na ba sarauta, waɗanda na ba hanya, maimakon su bautata min suka saba mini? Allah zai ce: limanil mulkul yau? Wa ke da mulki yau? Lillahi alwahid alqahhar. Ni kaɗai ke da mulki na. Duniya ya ƙare, ba kowa. Allah ya naɗe sama, ya naɗe ƙasa, tabarma ya jingine, ba sama ba ƙasa. Allah ya koma cikin Allahntakansa, ya ƙare, ba kowa kuma. Mun fito kabari, idanunmu zuru-zuru, muna kallo ina za a kai mu, muna kallo me za a ce mana, muna kallo me zai faru yau, muna kallo yaya Allah zai yi da mu. Idanunmu zuru-zuru, kowa ya tsaya filin kiyama yana kallo yaya za a yi da shi. In ji Allah ya ce wannan lokacin nan kabari ya faffashe, jama'a mun fito cikin kabari, fa idza hum qiyamun yanzurun, muna kallo ina za a kai mu, me za a ce mana. Ina ji ka duba cikin Suratul Isra aya 50. Yawma yad'ukum fatastajibu.
يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا.
Jijiyoyi da ya tsintsinke, nama da ya rube, kashi da ya dududdige, Allah wai ku harhaɗu ku fito, za ku zo kotun Allah. Ke ga ƙasusuwa na haɗuwa, jijiyoyin mutane na haɗuwa, kabari ya fashe, idza antum takhrujuna, she kaga nan da nan mu duka mun fito. Summa nufikha fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Ina Annabi Nuhu? Gani, kai ne shehul anbiya, kai ka fara wa'azi duniya, da ka je duniya kai wa'azi, yaya wa'azi yayi? Allah, na je na yi wa'azi, na kira mutane na dare da rana. Ina mutanen Nuhu? Ga mu nan, ku zo nan. Nuhu ya zo ya yi wa'azi. Allah, ba mu ga Nuhu ba. Ka ji wanda ya zo ya yi shekara 50,000 yana wa'azi, amma mutane su ba su gan shi ba. Ba mu ga Nuhu ba. Nuhu, da na aike ka baka je ba. Ya ce Allah, na tafi na yi wa'azi. To ga mutanen ka ba su gan ka ba. Allah, na tafi. Wane ne shaidanka? Sai ya ce al'umman Annabi Muhammad. Wallahi wannan rana wanda ya kafirta ya saba ma manzon Allah, yana Allah Allah ƙasa ya tsage ya shige cikin ƙasa kada a gan shi. Alhali wala yaktumuna Allah hadisa. Filin kiyama ba mai ɓoye wa Allah wani magana. Waji'a bin nabiyina wa shuhada wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yuzlamun. Za a saka ma kowa, Allah bai cutar kowa. Waɗansu za su aljanna, waɗansu za su wuta. Ranar kuka, ranar nadama, ranar da mutum kake nan za ka aljanna, ga matanka za ta cikin wuta, kuna sallaman juna, bye-bye, ya ƙare, ba ku ƙara ganin juna, ya ƙare kenan. Wa in ma ga matanka za ta aljanna, kana cikin wuta, tana maka sallama, ya ƙare. In ji Allah ce wa yawma taqumu sa'atu yawma idhin. Yanzu a buɗe bakin ƙofa, ba su shiga tukunna, ji abin da mala'iku za su ce musu.
وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Hatta idza ma da sun zo shi a jama'a, ku ne ba ku ba ne, alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha? Qalu bala. An zo an maka wa'azi, an karanta maka Alkur'ani, an nuna maka dokoki na Allah. Eh, bala Allah, haka nan ne an zo. To ya aka kuka shiga wuta? Walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin. Kalman azaba ta tabbata kanmu ne. An muna wa'azi, an gaya muna, ba abin da ba su gaya mana muka ce ƙarya ne. She mala'iku su udkhulu abwaba jahannama khalidina fiha, ku shiga kofofin jahannama ana halin kaddare muku dawwama. Fa bi'sa maswal mutakabbirina, tir da mazaunin masu girman kai. Girman kai, mutum na tafiya yana ganin shine wani. Kai girman kai, har kana ma Allah girman kai. Kai girman kai, har kana ma Alkur'ani girman kai. In za a yi wa'azi, mu za a zo a karanta mana wa'azi, wani wa'azi ne ba mu taɓa ji ba, yaushe an ka haife su, yara ƙanana za zo su kawo mana fitina unguwanmu. To ai fitinan da shi kuke kwana kuma da shi za ku tashi kullum. Jama'a, kowa ya wuce.
Ce lahira, waɗanda ke sama da waɗanda ke ƙasa, da mutane da aljannai da mala'iku, kowa ya tafi. Sauran waɗanda mala'iku masu daraja guda huɗu su kaɗai da saura. Allah zai ce mala'ikan mutuwa, waye saura cikin halittuna? Mala'ikan mutuwa ya ce zati, waɗanda suka saura Jibrilu da Mika'ila da Asrafilu da ni bawanka mala'ikan mutuwa. Allah ya ce ma mala'ikan mutuwa, je ka an sauran mala'ika Jibril. Mala'ikan mutuwa ya zo wurin mala'ika Jibril ya ce, kasan Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, ka san kowane rai ya ɗanɗana mutuwa? Ya ce eh. In ji zati, wai Jibril, kai maka kawo ranka. Mala'ika Jibril da yake sarki cikin mala'iku, sarki ne, shugaba ne na mala'iku, amma Allah ya ce ma mala'ikan mutuwa, an sauran mala'ika Jibril. Ya an sauran Jibril, ya koma ya an na Asrafilu, ya koma. Zati ya ce mala'ikan mutuwa, waye saura? Waɗanda manyan mala'iku uku duk sun tafi. Mala'ikan mutuwa ya ce zati, sauran kai sarki gagar misali da baya mutuwa, sa'annan sai ni kuma bawanka mala'ikan mutuwa mai mutuwa, na mutu. Allah zai ce mala'ikan mutuwa, kawo ranka. Mala'ikan mutuwa ya bada nashi rai. Wani ruwaya an ka ce Allah zai ce mala'ikan mutuwa mutu, mala'ikan mutuwa ya mutu. Wani ruwaya an ka ce shi da kansa da a ce ya fi da ransa ya kawo. Mala'ikan mutuwa ya mutu. Bisa da ƙasa ba mutane, ba aljanna, ba dabbobi, ba itace, ba kowa. Duniya na nan fako, ba komi. Kudade da ke gidan duniya, bankoki, motoci, kowa ya mutu ya bar komi, da Allah ne shi kadai. Ga duniya kwance ba kowa, ga gidajenmu, ga motocinmu, ga kudadenmu, ga bankinmu, komi ga shi nan zube. Rannan Allah zai nuna shine Allah. Randa Allah zai yi takama, ya taka, ya je ya dawo, ya yi tambaya, ya yi kirari, ya kare kuma ya jinjina ma kansa. Mutuwa na iya zuwa ko ina. Kana kasuwa ne, kana makaranta ne, kana gidan karuwa ne, kana wurin shan giya ne, ka je wurin sata ne, kana masallaci ne, kana nafila ne, kina ɗakin aure ne, kana hanya ne, ina kake, kana zaune ne, gabaki ɗaya mutuwan ya zo. La yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'una. In mutuwan ya zo, ba ka iya ce ma wani, don Allah je ka ce ma matana na bar ki kuɗi kaza, kuɗin wane ne. A'a, wala ila ahlihim yarji'una. Inda mutuwan ya same ka, wurin baka komowa gida, ka wuce lahira kenan. Sai sa kiyama ba wani zai kama kai kai ka wuta ba. Za ka karanta littafin ka ne. In ka karanta, in ka shiga wuta, da kanka ka san ka shiga wuta. In ka karanta littafin, in ka shiga aljanna, da kanka ka san ka shiga aljanna. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi. Jama'a, wanda ya nemi shirya, ya shirya da kansa, kayi ne domin kanka. Wa man dalla fa innama yadillu alaiha. Wanda ya bace, kana bacewa domin kanka ne. Kiyama wani bai fansanka, wani kuma bai ansanka. Allah ke da kiyama kuma shi zai hukunci. Taka Allah ce zan tattara wayanda suka saba ma Allah a jefa su wuta zumura. Mu je karkare mai aya.
حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها.
Gatin jahannama ana rufewa ne, ba a budewa. Gatin jahannama kullum
إياك نعبد وإياك نستعين. مالك يوم الدين.
Jama'a, kaji ko? Allah zai tambaye ka, bawana, a duniya baka karanta maliki yawmiddini ba? Bawa zai ce, Allah, na karanta maliki yawmiddin. Sai Allah ya ce maka, anal malik wa hadha yawmuddin. Ni ne malik, mamallakin wannan rana, ni ne ke control. Wa hadha yawmuddin, yau ne ranar biyan bashi, yau ranar da Allah zai biya kowa. Wanda ya ci bashi zango ya gudu ya koma Nsawam, an haɗu gaban Allah ka biya bashi ne. Jama'a, wayanda an ka haɗa ki antin adashi, kika kwashi adashi kika je Makka, kika yi istighfari, ba ruwan Allah da istighfari kikin biya shi gobe kiyama. Ba wanda zai ɓoye wa Allah, ba inda kuma.
Naman ka zai ɓoye a ce Allah bai gani ba. Ba tudu, ba gangare, ba itace, ba lungu, ba ko'ina. Za mu zo mu tsaya filin kotun Allah. Sannan Allah zai ce: "Limanil mulkul yau?" Wane ne ke da mulki yau? Wane ne sarki? Ina shugaban ƙasa? Ina ministoci? Wa ke da mulki yau? Mu duka ba mai ansa wa Allah. Zati da kansa zai ce: "Lillahi alwahid alqahhar." Mai mulki guda ɗaya, mai tilastawa shine Allah. Allah zai ce: "Kun yarda ni ne ke da mulki?" Eh Allah, mun yarda. To me Allah zai ce mana?
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب.
Jama'a, ranar tashi alkiyama hannunka zai gaya ma Allah, ƙawahunka ya gaya wa Allah, jikinka na gaya wa Allah, shi zai maka shaida game da irin aikin da ka aikata. Mu aje wannan aya nan, mu jira mu koma cikin Suratul Fussilat, mu dubi daidai aya na 20. Akwai babban magana na wurin. Me Allah zai ce mana?
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Wannan aya da ke can cikin Suratul Nur, yawma tashhadu alaihim, ranan da jikinsu da ƙawahunsu zai musu shaida game da aikin da suke aikatawa. Kafa ya ce ma Allah: "Wallahi ni na tafi da shi lungu." Hannu ya ce: "Ai ni na jawo ta." Baki ya ce: "Ai ni na kissing ta ma." Azzakarinka ya ce: "Ni na yi." Kana tsaye gaban Allah, azzakarinka na gaya wa Allah irin adadin matan da kuka yi zina da su. Na yi da wance, da wance, da wance, da wance. Kana tsaye kana ganin azzakarinka na faɗi. Ke kuma kina gaban Allah, farjin kina gaya wa Allah irin adadin mata, mazan da kika kwana kan gadonsu. Ni na sake nono na ya gani, nono ya ce: "Ai ni ne fito ma ya gani, ni nake tafiya kaza, ni na sake wando na, ni na yi kaza." Wannan aya ne. To dubi cikin Suratul Fussilat, mutum na tsaye filin kiyama yana tambayan kansa: "Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina?" Ya kuke mana irin wannan shaida? Ya kake gaya wa Allah na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza? She jikin kai ce: "Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay." Ba ni na yi ba, Allah da ya bari muka yi magana a duniya nan ma shi ya ce mu yi magana dole. Qur'ani na da shekara 1400 da shekara 31 da wata 4 da kwana 22 da kuma awa nawa? Da awa 12 da minti 45. A gwada mini wanda ya girmi Qur'ani a duniya, ba Sabon Zongo ba. Kana zaune unguwan ku, ka sha shayi, wai muna zuwa karanta mana Alqur'ani, muna zuwa yi mana wa'azi.
إذا تتلى عليهم آياتنا بينات.
Wai idan an ka zo ana karanta musu ayoyin Allah bayyanannu dalla dalla, ba tatsuniya. Da ya hau sama, ce ya bullo ƙasa, ya shiga cikin ruwa, ce rigarsa ya jike, rawaninsa ya faɗi. Ƙarya ne. Ana karanta maka ayoyin Alƙur'ani dalla dalla. Wa iza tutula alaihim ayatuna bayyinati, in an ka zo ana karanta musu ayoyin Alƙur'ani bayyanannu dalla dalla, me suke cewa?
قال الذين لا يرجون لقاءنا.
Wayanda su dama duniya suke so ba lahiran ba, wayanda suke so a mai da halali ya zama haramun, haramun ya zama halali, me suke cewa?
ائت بقرآن غير هذا أو بدله.
Yanzu in kana so mu ji wa'azin ka, i'ti bi Qur'ani gairi hada, Qur'anin ka nan ka ajiye shi, kaka zo da wannan Qur'ani. In kuma ba haka ba, au baddilhu, sake wa'azi. Ba kwalli ka shafa ba, ka shafa garin tankwa, ba abin da za ka yi muna. Karkare mini aya.
إن أتبع إلا ما يوحى إلي.
In attabi'u, abin da mu muke bi shine abin da Allah ce mu karanta, shine Alqur'ani. Karkare mini ayan nan.
إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Gaya musu ni ina tsoro in na sake wa'azi na akwai azaba. Don malamin da ka zo wurin wa'azi ka sake wa'azi saboda ganin wani, wallahi ka sha azaba. Mai kuɗi ne ke baka kuɗi, mazinaci, wai kana tsoron ka karanta mai aya na Alkur'ani don ya hana ka. Ce ka ja Wala takrabu zina. Mai gidanka kuma zinaci ne, gashi yana kallon ka, ya kura maka idanu, kuma gidansa kake hayi, in baka yi fasaran daidai ba ya kore ka. She ka karanto aya wala takrabu zina, she haka yana kallon ka, ga yanda zaka fassara aya. To idan Allah ya ce ka a taba zina, to yana kallon ka sai haka. Gidansa kake kuma wata ya kusa mutuwa, baka biya kuɗin ɗaki ba. Ba da mu sake wa'azi ba saboda ra'ayinmu. Shekara 1000 in na yi sabon zango, kullum na zo sai na gaya muku wannan magana. Ban sakewa don ban shakkan wani, ba abin da za ka yi da ni. Na zo lafiya kuma mu koma lafiya. Gobe kuma mun shigo zango in ganka in gai da kai. Kaga in na sa jesin wa'azi, kaga in na sa jesi na wa'azi, ba ruwana da kowa, ba wani yaya, ba gani wani yaya, ba ruwana da kowa. Amma gobe in ka gani na sauko zango, ya ba kaman ba ni ba ne, kuna lafiya, lafiya lau, amma bari in sa jesi, ba ruwana da kowa. Da kuma ban karanta da ku Alkur'ani ba, ban gwada muku shi. Allah ya ce in gwada. Me yasa Allah ya ce in yi haka?
لقد لبثت فيكم عمرا من قبلي أفلا تعقلون.
Laqad labistum fikum umran min qabli. Na zauna da ku cikin zango shekaru da yawa, tun na yaro kankani ina zuwa makarantar Malam Jibo, kowa ya sani. Tun na kankani nan nake zuwa makarantar Malam Jibo. Alhaji Adamu su Alhaji Tanko su ne manyan malumman mu. Muna nan muke karatu wuri, ban taba wa'azi ba. Har muka zo ina tallan kafa, ka sani, zuwa Korle Bu Chorkor, ban taba wa'azi lokacin ba, don ban kai in wa'azi ba, tallan kafa nake yi. In baka sani ban gaya maka. Ni ba wanda zai gaya min magana zango yi shiru in ƙyale shi. Mun zauna nan zango ba mu taba yin wa'azi ba. Muka kai Najeriya an ka dawo ba mu yi wa'azi ba. Shaida muka je muka nemo ɗan kankani, da lokaci ya kai Allah ya ce mu gaya muku, sai sa muke gaya muku. Jama'a, kafin mu kai ƙofar aljanna, an tumbo da ƙofar aljanna buɗe yake ba a rufewa. Allah ka ba mu aljanna. Allah ka sa muna cikin mutanen aljanna. Allah muna roƙonka, Alhaji Tanko, Allah ka sa shi aljanna. Mu ba mu sa shi, Allah kai da ka sa shi. Allah ka sa shi aljanna. Mun kai bakin ƙofa an buɗe muna aljanna. Me za mu ce, malam?
وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Jama'a, mu ce Allahu akbar. Mun gode wa Allah da ya cika mana alkawalinsa. Ya ce mu yi nafila mun shiga aljanna. Ya ce mu ba da sallah mun shiga aljanna. Ya ce mu yi kaza mun shiga aljanna. Allah ya cika mana alkawalinsa. Sadaqana wa'ada wa awrasna al-arda natabawwa min al-jannati haythu nasha. Gashi muna yawo cikin gidan aljanna yanda muka ga dama. Muna cin abin da ba mu taɓa ci ba. Ma la aynu ra'at wala uzun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Mun ga abin da ido bai taɓa gani ba, abin da ba a taɓa ji ba cikin kunne, abin da bai taɓa darsuwa ba a cikin zuciyar ɗan Annabi Adam. Da ka ce Allah tantabara nake so, tantabaran aljanna shi zo tsaya gaban kai ce maka gani.
مما يشتهون.
Da me kuma?
وحور عين.
Jama'a, mu kabara wa Allah. Bai da naman tsuntsu, mimma yashtahuna, yanda ranka ke so. Da ka ce tsuntsu, shi tsuntsun da kanshi zai zo maka sha, ya ce maka gani. Tsuntsu ka ce maka gani, ka kama tsuntsun ka ci ka kare, ka fasa kashi ka zubar, kana kallon kashin kuma ya harhaɗu ya zama sabon tsuntsu kuma ya tashi ya tafi. Ga itaciyan gwanda na aljanna, ina so in ci gwanda, itaciyan gwanda da kanta ta zo ga maka ta zama kankanuwa, ka ci gwanda, in ka kare ta tashi ta koma inda take. La ilaha illa. Jama'a, mu ce Allahu akbar. Muna zo na gidan aljanna, ina so in je gidan Malam Hassan, she gado na she ya tashi da ni zu haka kamar shabu irin Indiya film na zu na Malam Hassan, kuma muna cikin iska muna fira, she gidan aljanna. Wani bawan Allah ya tambayi Annabi, ma'aikin Allah, gado ya tashi gidan aljanna ya rinka yawo da mun? Annabi ya ce ƙwarai kuwa. She wannan ba kauye na mamaki, yaya gado zai yi gado ya tashi? Da yake ba kauye ne, sai Allah ya ce mai Annabi ga ya mai afala yanzuruna ila al-ibil.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
Allah ya ce ma Annabi ga ya ma ba kauye, ka san ba kauye shi raƙumi yake so, to bar a mai misali da raƙumi. Afala yanzuruna ila al-ibil kayfa khuliqat. Ba ka duban ta kaga ta yadda ni Allah na halicci raƙumi. In raƙumi na tsaye, in kana son ka hau, yaya zai yi? Shi ya zo ƙasa. In ka hau, shi raƙumi ya tashi da kai. In kana neman ya zo ƙasa, sai ya duka. In da ka sauka haka yake. Allah ce tun da raƙumi ya iya ya duka, ka hau ya tashi da kai, to kiyama gadon aljanna kuma ya tashi da kai kuma ya zo da kai ƙasa. Lokaci namu, mu samaru nan yau, menene namu? Kana tsammanin samari sa abin kunni da rasta da kake yi, kana tsammanin wayewa ne? Ba wayewa.
Rasta, rabin wandonka na ƙasa, sapotanka ya fito, wai kana tafiya kamar kana zawo. Wannan ba wayewa ba ne, ƙauyanci ne. Jama'a, ba rayuwa mai daɗi kamar mutum kana rayuwar addini. Ba rayuwa duniya da ya kai rayuwar addini, rayuwar musulunci. A samu samari kana rayuwa na addini, sallar azafar gaka, la'asar a same ka, magire a same ka, kana tafiya ka gyara, ka gyara gemunka, wandonka ka gyara, riganka, tufafinka na musulunci. In kana tafiya ka zama abin sha'awa nan duniya har ranar tashin alkiyama. Haka samari, wallahi duk irin abin da Allah ya baka duniya, kada ka manta wata rana ka kwanta kabari. Mala ya ce mana, wallahi law asha al-fata fi dahrihi alfan min al-a'wami malika amrihi, mutana'ima fiha bi kulli nafisatin, mutalazzizan fiha bi na'ami asrihi, la ya'tarihi sakmu fiha marratan, kalla wala taridu al-ghumuma bi balihi, wallahi ma kullu hadha yafni bimubiti awwal laylatin fi qabrihi. Wallahi law asha al-fata fi dahrihi alfan min al-a'wami malika amrihi. Samari, ka samu 100 years, shekara 100, shekara 1000 cikin duniya, malika amrihi, kai ke control kanka, komi naka ne, kana da gidan kanka, kana da loren kanka, kana da mata naka ne ka aure ta, mutana'ima fiha bi kulli nafisatin, duk irin abin da ke da ban sha'awa naka ne, mutalazzizan fiha bi ni'ami asrihi, abin zamani in ya zo kase, in ana ganin sabon mota ya zo kase, in an ka shiga ɗakin ka TV mai screen ga babban naka ne, in an ka duba ɗakin ka air condition naka ne. Jama'a, duk abin da ke da ban sha'awa kase kana da shi. Malam ya ce kai a ƙarshe da rana ɗaya ma baka taɓa yin ciwon kai ba, wala taridul ghumuma bi balihi, da rana ɗaya baka taɓa ganin baƙin ciki cikin laifin ka ba. Malam ya ce kaga wa'anga duka ba zai hana one day, one day zaka cikin 6 feet. Duk da irin wannan abin da ka mallaka, wata rana an ganka da ka kabari. In ma na don irin zannuwa da kika tara, in an ka buɗe kwaba zani daban-daban, in an ka buɗe sama ga wurin lace, ga wurin atamfa, ga wurin sufa, ga wurin mayafi, ga su diku, ga unguwan gele, ga inda an ka tara bagi. Duk da irin wa'annan ababa, rana ɗaya an ganki daki a wudumi. Ranar da zaki kabari, ranar sabon zani zai fito kuma cikin Ghana. Ba ni wani aya cikin suratul Duhan, wai kam taraku. Wallahi mun je kiyama mu iske Allah. Ka duba aure tun ibada. Cikin maluma muna jin Malam Sani, wai yanzu ibadan mu da ya saura shine sallah. Sallah ma Malam Sani shi kuma dabara ake yi. Ranar aure irin kuɗin da muke kashewa, akaifa kurun da ake sa ma amarya sai ka gani. Wannan akaifa kaga ba sallah azafar, ba la'asar, ba magaruba, ba lisha, saboda wannan akaifan nan bai sallah. Duk yariya amaryar da an kai mata ado, an ka dora mata akaifa kamar na aljana, wannan akaifan nan ba sallah, ba salati, ba sallah. Sai sa wannan rana ba sallah. Kuma iyaye na zaune suna kallo. Wallahi malam ya ce mana, nasiru ila ajali fi kulli sa'ati, wa ayyamuna tatwa wa hunna marahilu, wa lam nara mithla al-maut haqqan ka'annahu idha ma tahattathu al-amani al-batil, wa ma aqbaha at-tafrit fi zaman as-siba, فكيف به والشيب في رأس راحل، ترحل عن الدنيا بزاد من التقى، فعمرك أيام وهن قلائل، ألا إنما الدنيا مكيل لراكب، قضى وترا من المنزل ثم هاجر، وراح ولا يدري علام قدومه، وكل ما قدمت يبقى موكرا. نسير إلى آجال في كل ساعة. Kowane every 1 minute, 1 minute, kowane 1 hour, jama'a muna matsowa, muna kusanta da awudumi. Every 1 hour yayi yawa, one single minute, wallahi muna kusanta da awudumi. Nasiru ila ajali fi kulli sa'ati, wa ayyamuna tatwa wa hunna marahilu. Zamanin mu, kwanakin mu marhala ne. Jama'a, muna cikin ruwa, muka zo jini, daga jini muka zo tsoka da nama, an ka haife mu, Muka zo duniya, muna tafiya, muka girma, jama'a, mun mutu, an kai mu kabari. Daga kabari za mu zo mu tashi ranar tashi alkiyama, wa imma wuta wa imma aljanna. Ta kamala ya ce wa ayyamuna marahilun, kwanakin mu marhaloli ne, amma tu'addu kala'ilu, kuma kwanakin kaɗan ne, bai da yawa. Alhaji Tanko, in ka duba kaman bai taba zuwa duniyan ba, duba kaman bai taba zuwa ba, amma ya zo ya yi rayuwa, ya yi aure, ya hayyafa da jikoki da tattaba kunni, duk yana da su. Amma duba kwanakin ya wuce kaman bai taba rayuwa duniya ba. Ta haka an ka ce ayyamuna kala'ilun, kaɗan ne, tu'addu kala'ilun. Kai kana ganin ka daɗe, amma kwanakin kaɗan ne. Ala innama dunya maqilul raqibi. Jama'a, duniya mazauni ne mai wucewa, ka zo ka zauna. Kada wataran za ka ɗan biya bukatanka, sun mahajara, rana guda ka wuce ka te. Bayan ka te kuma, wala nadari alama kudumihi, wanda ya je kuma alaman komowa ma babu shi. Ka duba kabarin Audi mai mutane na kwance wuri, ka taba ganin wanda ya mutu ya komo zango ya ce na je na komo? Kai wannan bai baka tsoro? Waɗanda suka wuce suka je lahira da rana ɗaya, ba wanda ya komo ya zo ya ba da labari abin da ke faruwa cikin Awudimi. Wanda ya tafi ya te kenan wo. Wala yadri alama kudumihi, ba a iya a gane yaushe zai komo, ya te. Mala ya ce kullu zui gaibatin ya'ubu wa ga'ibul maut la ya'ubu. Duk tafiya in an ka te an komo, amma tafiya mutuwa in an je ba a komowa. Allah ka samu cika da imani. Bayan wannan in ka wuce, ba wucewan ba,